Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘Yar damfara, kashi na 15 na marubuciya Rabi'atu Abdullahi. A sannu ya faka motar shi cikin compound ɗin da tun da ya doso building ɗin yake jin kamar kansa zai tarwatse saboda ƙara da dukan kiɗan da ke tashi. Baya son hayaniya, sai dai kuma akwai lamarin da dole ya sa ya haƙura ya kai kansa ga hayaniyar kamar dai yau. Sai dai dan jima a cikin motar kafin ya fito cikin shigarsa ta kullum, wato t-shirt da jeans, idanunsa sakaye da baƙin gilas, haka kuma ya ɗora pickup da ta rufe fiye da rabin fuskarsa, ya shiga takawa a hankali har zuwa bakin hall ɗin da sai da ya sake kallon namba ɗin shi da sunan shi ya tabbatar a nan ne dai zai samu abin harin nashi. Saboda yadda hankalinsu ya ɗauku ga rawa da waƙa tare da baɗalar da wasu ke yi, ya sa ba su ma lura da shigowar shi ba har ya zagaya ya samu seat daga can baya ya zauna. Wayarsa ya ajiye a kan tebul tare da zuba hannayensa a kan glasses ɗin wajen. Yana bin ko'ina da wajen da kallo a tsanake don gano target ɗin nashi. Ilai kuwa idanunsa ya sauka a kan shi daga can gefe, duk kuwa da ya ɓadda kama bai kasa gane shi ba don ba ƙaramin bincike ya gabatar a kansa ba tun kwana 4 baya da Daddy ya kawo masa fayil a gidan shi. Janye idanuwansa ya maida kan wayarsa, sai dai hankalinsa na kan shi don baya son rasa damar shi. Daga gefe da shi kaɗan suke zaune lokacin nasu ya koma kusa da ita sosai don har rabin jikinsa na kusa dab da ita, yadda ba gefe yadda zai yi tunanin rungumar da juna suke wanda ya kalle su daga gefe. Magana yake mata, ita kuma tana ta murmushi, idanunsu a kan 'yar rawan da ke kan step. Kallon ko'ina yake yi, hannunsa riƙe da bottle water da ya sa mai kula da wajen ya kawo mishi don kar ya jawo hankalin target ɗin nasa har ya lura da kallonsa da yake. A cikin haka idanunsa suka faɗa kansu suna zaune rungume da juna, hannun namiji cikin jikin macen, wanda a zahiri ba haka ba ne. Nas ɗin zagaye hannunsa ya yi bayan kujerarta don kar ya faɗi, kasancewar rabin jikinsa ne kawai a kujerarsa. Ragowar na kan tata kujerar. Bai san me yasa ba da ya ga 'yan mata da yawa da samari da suke ciki mafi munin yanayi a kan nasu, amma kuma sai nasu ɗin ya yi masa ciwo. Ya tsani ballagazar mace, haka kuma ya tsani shashashar mace. Kai, duk wani nau'i na shashanci ya tsane shi, balle a zo ga halin da suke ciki da direct zai iya bashi sunan zina ne. Duk da kuwa bai kama su turmi da taɓarya ba, amma ai abin da suke yi ɗin wani nau'i ne na zina. Tsaki ya ja ƙasa-ƙasa tare da ƙoƙarin tashi don canja waje, sai da ya miƙe sannan tunanin target ɗinsa ya faɗo mishi, yana ɗagowa da hanzari don duban wajen da yake suka yi ido huɗu. A lokacin kuma ya tabbatar ya gane shi don ganin yadda ya zaro ido tare da miƙewa da hanzari yana nufar hanyar waje, hannunsa biyu kuma na ƙoƙarin fito da bindiga. Da sauri shi ma ya zare tasa bindigar tare da saitawa yana harba, sai dai bai same shi ba saboda saurin duƙewa da ya yi, daga tsugunan kuma yake gudu tare da sakin nashi harbin da ke gurin ya ruɗe, 'yan mata da samari aka shiga gudu. Janna da ta ji harbin farko ta miƙe a gaggauce tana bin wajen da ido, sai lokacin kuma ta sauke idanunta a kan ɗan ta'addan da ke tsugune daidai sanda ya saki nashi harbin. Da sauri ta juya don ganin wanda aka nufa da harbin, sai ta yi arba da fuskar shi don ya tunkuɗe pickup ɗin tashi. A razana ta zaro ido cikin tashin hankali kar mutumin ya harbe shi. Yana tsaye suka shiga musayar harbi, yana bin mutumin ita ma tana bin shi a baya, haka kuma tana kaucewa harbin da ake yi wa saitin shi. A lokacin da ta ji ƙarar muryarsa alamun harbi ya same shi, lamarin da ya sa ta daskarewa a tsaye. Bata ankara ba ta ji an riƙe ta ana kuma janta.
Har zuwa lokacin da ta ji an angiza ta ta tafi za ta faɗi kuma aka taro ta, kana aka janye ta gefe da sauri. A guje bi shi waje bayan ya tsayar da ita, sai dai sama ko ƙasa ya neme shi ya rasa. Ba irin cajen wajen da bai yi ba shi da jami'ansa da ya bari a waje, amma ina, ya riga da ya yi laya ya tsere. Wannan ne karo na farko da ya fita operation kuma bai ci nasara ba, zuciyar shi wani irin tafarfasa take masa da suya na takaici da ɓacin rai, takaicin rasa target ɗin shi da ɓacin ran ɓata masa record ɗinsa da ta yi. Cikin huci yana taka ƙasa kamar zai fasa ta, ya koma cikin hall ɗin har lokacin tana tsaye a inda ya barta. Bai damu da alamun rashin hayyacin da ya gani a tattare da ita ba, ya kai hannu ya shaƙo ta naman fuskarsa har rawa yake yi don ɓacin rai. Ban taɓa yin missing target ɗina ba, ban taɓa rashin nasara a aikina ba sai yau, shi ma kuma a sanadinki, ke 'yar iska. Kar ki ƙara bari ko da wasa na sake ganin wannan mummunar fuskar taki, idan ba haka ba sai na tabbatar da na karairaya ki, na karairaya duk wani ƙashi na jikinki, ƙazama kawai. Ya tofa mata yawu a fuska tare da ingije ta baya ya fita wajen da sauri. Motarsa ya faɗa yana sakin numfashi akai-akai kamar wani mai asma. Haka kuma ya tada motar ya fice a guje. Nas ne ya taro ta daga faduwar da ta tafi za ta yi saboda yadda ya ture ta. Ita kuwa gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta hargitse a lokacin, bata ma san wace duniya take ba, haka kuma wani irin tunani za ta yi ba. Abu ɗaya kawai da ta iya yi a lokacin shine faɗi wa Nas, "Kai ni gida." Musu ya so ya yi mata, ta daddage ta tsala masa ihun da ya sa ba shiri ya ja hannunta suka fita, yayin da sojojin Rafiq suka ɗauki bar attendant ɗin da harbi ya sauka a kan shi zuwa asibiti. Duk da yanayin da take ciki ba ta yarda ya kai ta gida ba, a titi ta ce ya ajiye ta, bai kuma Musa ba don tun a kulob ɗin ya sa nambar sa a wayarta ya kira, so yana da nambar ta. So zai bari har ta huce daga ɓacin ran tofa mata yawu da Rafiq yayi kafin ya kira ta, don ya san abin ya ɓata mata rai sosai. Da rangaji da layi kamar wata ta shawu ta kai gida, ta daɗe kuma a zaune a kan ƙasar bakin ƙofar tasu kafin ta iya kiran Mira ta buɗe mata ƙofa. Bata kalle ta ba ta shige gidan ta wuce ban ɗaki, ruwan sanyi ta tsaya ta yi wanka har sai da ta ji zafin da kanta ya mata ya yi sauƙi. Ko da ta shiga ɗaki Mira ta koma bacci abinta, kaya ta saka ta kwanta, sai dai bacci ya kasa zuwa idanunta. A kuma lokacin ne komai yake dawowa kwakwalwarta daki-daki, sai yanzu ta fahimci meye laifinta gare shi, sai yanzu ta gane wato lokacin da ta ji an riƙe ta ba kowa ba ne face wanda ya zo nema, haka kuma shi ya yi garkuwa da ita wajen janta har kare kansa daga harbin Mejo har zuwa lokacin da ta ji ya angiza ta ya samu hanyar tserewa. Ta tafi za ta faɗi, shi kuma Rafiq ɗin ya taro ta kana ya janye ta gefe da sauri ya bi shi, sai dai ya riga da ya tsere. In kuwa haka ne gaskiyarsa da ya ce dalilinta ne ya rasa target ɗin shi, sai dai kuma ta masa alkawarin ba zai yi losing ba, don kuwa za ta yi duk ma yadda za ta yi ganin ya kama wannan mutumin wanda bata san waye shi ba, amma kuma nan da lokaci kaɗan za ta sani. Zai kuma faɗa kamar yadda hakan zai janyo, kuma me hakan zai janyo mata sai ta yi. Kusan kwana ce tana tunani don sai da ta sallar asuba sannan ta samu bacci mai nauyi ya gaba da ita. Kwana 3 ya rufe kansa ba shiga ba fita, har kuma tsayin kwanakin bai bar jin zafin yadda ya rasa operation ɗinsa ba. Bai daina jin haushinta ba kamar yadda yake jin yanzu, babu wanda ya tsana kamar ta.
Sai a kwana na huɗu sannan ya fito shi ma saboda Baba Alhaji da aka ce masa ba shi da lafiya ne. A da ya alkawarin sai ya daɗe kafin ko zai sake taka cikin estate ɗin, sai dai sunan Baba Alhaji da ya gifta ya sa dole ya haƙura. Sai dai yana zuwa ya tadda kayan takaici don ashe lafiyar Baba Alhaji ƙalau, kawai plan ne don ya zo tunda ya toshe duk wata hanyar da zai san inda yake, wanda Daddy ne kawai ya gano, shi ma kuma ya ƙi faɗa wa Baba Alhaji saboda wani dalilin sa da Rafiq bai sani ba. Hotuna Baba Alhaji ya ajiye a kan cinyarsa tare da haɗe fuska don ma kar Rafiq ɗin ya kawo masa wargi. Shi ma ganin yanayin Baba Alhajin ya sa ya sassauta nashi yanayin don kafin kakan nashi a haka sai abu ya kai ya kawo in bai hakan ba. Hotunan matar da na zaɓa maka ka aura ne, gashi nan sai ka duba in ta yi maka. Yarinya ce mai hankali da nutsuwa, haka kuma 'yar babban gida. Mafi girman abin da ya ja hankalina har ma na maka sha'awarta shine nutsuwarta. Tare da zurfin iliminta na addini, haka kuma na boko ma tana da daidai gwargwado don ta haɗa digiri ɗinta watannin baya. Ba cewa ne dole sai ita ba, amma ka sani in ba itan ba to sai dai Zannira. Don na daɗe da sanin yarinyar tana bala'in son ka, haka kuma daga uwarta har ubanta babu mai damuwa. Ni ma kuma zan yi farin cikin ganin zuri'ata sun haɗa kansu, sai dai ko a zuciyata na san wannan yarinyar ta fi Zinnira nagarta. Gashi nan ka je ka duba hotunanta kuma ka je gidansu ku tattauna, in kun fahimci juna alhamdulillah sai a tsayar da magana don ba na son a ja lokaci mai tsayi. Duk maganar da Baba Alhaji ya yi bai kalle shi ba don yana jin idanun Rafiq ɗin a kan shi, sai dai wannan karan ya rantse sai ya yi mishi aure, ba zai mai da shi wani yaro ba, kullum ya yi maganar aure sai ya zame. A shekara 38 40 ba biyu ba zai bar shi ya ci gaba da zama babu mace a kusa da shi ba. Don haka ya zama dole ya dage masa ko ya sa wa ransa salama yadda ƙaddara ya kuma yadda da ƙaddara, komai da ya faru ya riga da ya wuce, don haka dole ya dubi goben shi. Kamar wanda ba shi da laka ya ɗauki hoton tare da miƙewa zai fita daga ɗakin don yadda ya ga fuskar Baba Alhaji a lokacin da kuma yadda ya ƙi yarda sa da ido, ya san ba yadda zai yi, ba zai janye maganarsa ba kamar yadda ba zai sake yi mishi wata alfarma ba. Faduwa hoton ya yi sai ya tsuguna don ya ɗauka, kuma a lokacin ne idanunsa suka sauka kan kyakkyawar fuskarta da ke jikin hoton. Tana sanye da pink abaya da ta yi matuƙar haskata. Fuskar ta yana da mayafin rigar hannunta da ta kai kusa da fuskar. Sanye da counter mai kyau pink kala, kuma lips ɗinta gashi nan murmushi ne a kyakkyawar fuskarta. Wani irin duka kan ya mishi mai ƙarfi ya kawo masa farmakin da ya sa ya baya zai zube. Baba Alhaji ya tare shi cike da hanzari kamar ba tsoho ba. Zaune da shi ya kan kujera tare da jera masa sannu ya kawo mishi ruwa, take ko ya karɓa ya shiga kwankwaɗa har sai da ya shanye tas. Mintuna kusan 20 kafin ya dawo daidai ya dubi Baba Alhaji da idanunsa da suka sake rinewa, bakinsa na masa wani irin nauyi. Wannan ce yarinyar da ka zaɓa min aura? Gyaɗa kai Baba Alhaji ya cikin mamakin tambayar bayan yanzu ya gama yi mishi bayani. Ita ce mai nutsuwa mai addinin da kake ambato? Ya sake tambaya. Baba Alhaji ya sake gyaɗa masa kai sai kuwa ya miƙe kamar zararre yana waro Baba Alhaji idanunsa wanda in ba lokacin irin haka ba, ba a ganin asalin girmansu. To kuwa wallahi ba zan aure ta ba, imagine abin da ka kawo min aura a matsayin uwar 'ya'yana. Kai anya ma kuwa ka taɓa ƙaunata? Cikin mamaki da har yanzu Baba Alhaji yake bin shi da kallo, a ransa yana raya anya kuwa Rafiq ɗin yana hayyacinsa? Kana cikin hayyacinka kuwa Rafiq? A'a na haukace. Na ce maka hauka na fara daga turu na ɓallo. Tallafe fuska ya ci gaba da kallon shi, shi kuma ya ɗora da na faɗa maka wallahi ba zan yi aure ba, in kuma ka ƙi ji wallahi zan kashe musu ‘ya duk sanda kuka yi gangancin yin hakan.
Baba Alhaji ya ce a'a, ai abin bai kai ga haka ba, an fasa, dama kuma ai zaɓi na baka cikin su biyu, don haka yanzu sai a yi da ita Zannirar. Ko ma dubun Zinnira ne ba ni da damuwa, amma ban da wannan abar. Baba Alhaji ya ce wai to duk ihun na meye ne, ka santa ne dama ko kuwa ka santa da wani hali mara kyau ne? Hararar Baba Alhaji ya yi don sai ya ji kuma ba zai iya faɗa masa ba, sai kuma ya juya ya fita ransa yana faɗin ni kuwa na santa tunda ta kafa min baƙin tarihin da zuciyata da ta kafa min baƙin tarihi a zuciyata da kuma kundin aikina, baƙar ƙaddara kawai. Ban taɓa rasa target ba amma saboda wanzuwarta a wajen ji yadda komai ya lalace, banda kuma kasancewarta riƙaƙƙiyar ka. Kasa ƙarasawa ya yi sai kawai yana dogon tsaki a fili, zuciyarsa na ɗaukar zafi da zugin da ya ta'allaka na rashin samun nasararsa ne. To fa masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa, duka-duka yau a nan za mu dakata. Sai nan gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kamar yadda kuka gani, littafi ya fara ɗaukan zafi, RMK da ya tsani Janna, wadda ita kuma babban burinta shine kamar yadda muka ji ta ce yana ɗaya daga cikin farin cikinta. Abin tambayar a nan shine wai ta ya aka yi Baba Alhaji ya san Janna har ya kawo wa Rafiq hotonta tare da kyakkyawan yabo? Mu duba rayuwar Rafiq, wai shin me ya haddasa masa mummunar ƙiyayya tsakaninsa da mahaifin shi? Wace irin rayuwa ya yi da mahaifinsa a baya da muka ji yana tuna ta cikin ranshi? Shin kuna ganin za a samu ƙanin uba mai son ɗan ɗan uwansa da gaskiya kamar yadda Daddy yake yi wa Rafiq? Shin kuma kun lura da Daddy yana da mita wadda ta sanadin haka ne yake dawowa da Rafiq ciwon abin da ya faru tsakaninsa da mahaifin shi AA lokacin yarinta? To ga Hajiya Sa'a da aka karya wa ɗanta Aryan hannu. Shin kuna ganin za ta yarda kuwa ta bar zancen haka tunda Daddy ya ɗau mataki? Shin ita kuma Hajiya Bilki mai zagayewa ta kira Baba Alhaji bayan har da ita aka kunna wutar, me sunanta? Shin wai wace irin rayuwa ake yi ne a cikin Sanda Estate? Mu dawo kan Rafiq. Shin wane irin hali yake fuskanta da shi kansa yake ƙin aure da Baba Alhaji yake ƙoƙarin ganin ya sa shi ya manta? Anya akwai rayuwa irin ta Janna a zahiri? Rayuwar da mahaifiya ce za ta tura 'yarta zuwa ga halaka bayan mun san babu uwar da za ta so ɗiyarta ta lalace. Shin dama akwai matan da dan namiji ya cusa musu takaici za su yi ƙoƙarin ganin sun fanshe a kan 'ya'yan cikinsu? Wannan fa ita ma abin tambaya ce. Shin wai me labarin Janna da mahaifiyarta Nana? Samira fa da su Kamis. Shin me alaƙar su da su Janna? Haka kuma Aslam ɗan waye a cikin Janna da Samira? Shin me yasa gaba ɗaya operation ɗin Janna na sata da damfara yake zagaye tsakanin wasu 'yan siyasa tsiraru da kuma manya? Me yasa ba kowa ne yake zama target ɗinta a wajen damfara ba? Me manufar hakan a gare ta? Wai ma ku tsaya, shin ya kuke tunanin za ta kasance lokacin da RMK ya gano Janna a matsayin babbar abokiyar gabarsa da yake nema? Shin ya za ta kaya tsakanin Janna mai son shiga rayuwar RMK da kuma shi da ya tsane ta? Shin za ta samu damar hakan? To in ta samu, ya zaman zai kasance? Amsoshin duka yana ga labari da za mu kawo muku nan gaba insha Allah. Ku kasance da mu a koda yaushe. Bisalamu.